أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A satin da ya gabata wancan, a cikin littafin na Muwaɗɗa na Imam Malik, mun tsaya a shafi na 79 a wannan littafin namu, bi ma'ana bugun da ke hannunmu. Ban san wanda yake hannunka ba, amma irin bugun masallaci, za mu tashi a shafi na 79 ne. Mun karanta hadisai wanda har mun kai hadisi na 330 daidai, kuma muna kitabu ne na ƙasar salafin safar, babul jam'u bayna salataini fil hadar wa safar. Shine babin da ke mana bayani akan haɗa sallah guda biyu a lokacin tafiya da kuma lokacin da ake zaman gida, wanda yake wani abu ne ma'arufi a wurinmu. Kan nan kuma mun ɗan tattauna maganganu sosai a kai. To akwai ragowar hadisai guda biyu, shine hadisi na 331 da kuma hadisi na 332, wanda lokaci bai ba mu dama mun karasa ba a wancan lokacin. Bari mu karanto su a dunkule. Haddasni an Malik an ibn Shihabin, shine Muhammad ibn Muslim ibn Shihabin, an fi saninsa da suna Az-Zuhuri, ɗaya daga cikin manya-manyan taba'ai wanda ya ga Anas ibn Malik, kan nan ya rayu da Abu Huraira, bai wuce shekara 9 ba da aka bai da ruwa daga wajen Abu Huraira. Ya rayu da wasu sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda bai yi ruwa daga gurinsu ba, amma ba a da ja akan ruwayarsa daga Anas dan Malik, sai dai ruwayarsa daga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi malamai sun ɗan yi magana akai, wasu na kalla akwai ruwaya ta wannan ɓangaren, wallahu a'lam. To shine dai Imamu Zuhuri a annahu sa'ala Salim ibn Abdullah, ya tambaye Salim dan Abdullahi Ibn Umar, dan Abdullahi Ibn Umar ne da kuka sani ma'arufi, yake cewa hal yujma'u bayna zuhur wal asr fi safar, shin za a iya hada tsakanin azahar da la'asar a lokacin tafiya? Imma jam'u na taqdimi, imma jam'un ta'khir, kamar da muka yi bayani a baya. Ana iya hada salloli guda biyu ne amma a lokacin ƙwaya ɗaya a cikin su, bi ma'ana ko a jinkirta ita sallar farko ko kuma ita ta ƙarshe ɗin a kawo ta da wuri. Bi ma'ana a lokacin azahar za a iya yin azahar da la'asar, ko kuma lokacin la'asar ɗin sai a yi azahar ɗin da la'asar ɗin gabaki ɗaya. Wannan an samu manzon Allah ya yi, mun karanta hadisin da manzon Allah ya je Tabuka, mun ga yadda ya rinka fitowa yana haɗa salloli kuma jam'u na taƙadimi kamar inda yake ma'arufi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din. To da haka babu laifi a haɗa sallah, amma kamar da na faɗa a wancan satin, ya zama wanda zai haɗa shugaba ne, sai dai idan babi ne na tafiya, matafiyi ba a kallafa masa sai ya bi jam'i, domin wanda yake kallafa masa ya bi jam'i shine wanda yake zaman gida, amma matafiyi yana da damar ya kasarin sallah, ya rage rako'o'i guda biyu wanda za mu yi bayani a kanta a cikin babin da za mu shiga nan gaba. Kan nan wasu kuma malaman suna kallama ba ƙasar ba ce, kamar inda Umar ɗan Khaɗɗabi yake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya nuna cewar rako'o'i guda biyu ake yi na sallah ta Juma'a, salloli na idi guda biyu su ma rako'o'i guda biyu ake yi. Sallar matafi ya ce shi ma raka'ata ne, ya ce tamamun gayar ƙasar, ya ce wa'annan cikakku ne, ba wai ƙasar ba ne aka yi. Kada mutum ya ɗauka cewar wani abu ya rage a sallarsa, da mafiya akasari inda ƙasar ta kama mutane, babban tsoron da mutum yake ci kada ya zama na yi sallah ba a karɓa ba. Na san wannan yana ɗan kawowa tunanin mutane, to amma duk inda aka ce da kai za ka iya ƙasaru, to ƙasarin cikakkiyar sallah ce, ba rage maka akai ba. Kamar inda za mu ji bayani a hadisin Aisha da zai zo nan gaba, wanda ta tabbatar mana da cewa ita ma asalin sallah ma dama raka'a biyu ce, kamar yadda aka farlanta ta a farko kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi daga Makka zuwa Madina, sai da aka samu idminani, aka samu nutsuwa, aka samu abin da misali ya dace na kwanciyar hankali, to kafin kuma sai aka zo aka fara wa'annan abubuwa ɗin. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To wannan kenan a taƙaice. To shi Ibn Shihab az-Zuhri ya tambaye Salim ibn Abdullah Ibn Umar, shin za a yi haɗa sallah azhar da la'asar? Faƙala, sai ce na'am, ƙwarai za a iya haɗa ta a cikin tafiya. Ya ce la ba'asa bi zalika, babu laifi akan haka, akan a haɗa sallar azhar kuma haɗa sallar la'asar a lokaci guda, wannan babu laifi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai ka masa wata hujja wanda zai iya kiyasi a kanta, yake cewa alam tara ila salatin nasu bi Arafa, ba kwa kallon sallar da mutane suke a lokacin Arafa? Idan kun duba sallar da ake Arafa, ai jam'u taqdim ce, shine ana hada azahar da la'asar, kan nan ana yin ta a lokacin azahar, kan nan sai a huɗu ba kuma sai a fara tsayuwar Arafa. Babu wani dan adam da yake da ja akan wannan na cewar wannan sallar ta tabbata kuma ana iya jam'u na at-taqdim. Ku gane wannan, ko a wancan zamani babu wanda yake da ganin cewar ba za a haɗa azahar da la'asar a lokacin Arafa ba, domin wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A Arafa yana haɗa sallah ta azahar da la'asar, kuma jam'u taqdim shine ana kawo la'asar ɗin a lokacin azahar. Shi yasa kuke kallon wani lokacin su Malikiya suke kallon cewar kamar wato abin da ya danganci na. Bismillah, ya tambaye yi maganar ka. To shi kenan, alhamdulillah, Allah mana jagoranci. To wannan kenan a taƙaice. Ana yi ne a lokacin guda ɗayanta kamar yadda kowa ya riga ya sani. Allah Ubangiji ya sa mu gani. To ya ce da shi babu laifi, ba kamar yadda wasu ke kallon akwai laifi ba na in kai jam'u na taƙadim. Za ka tara ko a nan gurin mutum matafiyi ne amma yana tsoron ya haɗa salloli. A'a, manzon Allah sallama ya haɗa salloli, kuma haɗawa sunna ne. Sai dai kamar idan dai fil hadar ne, a zama na gida kamar da muka yi bayani a baya, to shi kuma wannan wato haƙƙi ne na liman ya yi ko kada yi, wato ba haƙƙi ba ne naka ka zo ka ce dole sai an yi ma. Liman na da dama ya yi. Na faɗa kuma zan ƙara maimaitawa cewar ko ɗan adam ya ga cewar an cika dukkanin sharaɗai na haɗa sallah, wanda ya gani ko a Malikiya ko kuma a kowace irin mazahib ce, ko kuma ma a ko inda ma kake tunani ɗin, to kuma sai liman ya ƙi haɗawa, ya daidai. Kuma ba a da hurumin a zo a ce liman ya yi kuskure akan haka. A'a, sai dai za ka iya roƙonsa. Liman shugaba ne wanda ake iya bin sa a masa lallami, a lallaɓe shi, a bi shi a hankali kuma a kai gaci. Idan za a iya ba shi shawara a ce to liman gashi, ko za a iya haɗa sallah saboda yanayi kaza. In ya ƙi shi kenan, bai ma daidai ba, bai ma kuskure ba kai. Kada ka ce wai ya ma laifi, bai maka laifin komai ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To wa haddathani an Malik, ya ban labai daga Maliku, annahu balagahu, labari ya ishi Maliku, an Aliyu, daga Aliyu ibn Husayn, daga Aliyu dan Husayn shine Zainul Abidin, annahu kana yaqulu, yana cewa kana Rasulullah suma idza arada ay yasira yawmahu, idan manzala na so yayi tafiya a yininsa gaba ɗaya, to jama'a baina zuhur wal asr, yana hada tsakanin azhar da la'asar. Wa idza arada ay yasira lailahu, idan kuma yana nufin ya yi tafiya a cikin daren gabaki ɗaya, to jama'a bainal maghrib wal isha, sai ya hada tsakanin magariba zuwa isha'i, kamar inda yake ma'arufi. Wannan hadisi muttasilun na ɓangaren wasu ruwayoyi, ba ma kawai ruwayar Maliku ba, akwai ruwaya ta Mu'az ibn Jabal, akwai kuma ruwayar sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta nuna manzon Allah sallallahu alaihi idan zai yi tafiya, yana so ya tafiyar yini gabaki ɗaya, to yakan hada azhar da la'asar ne, kannan kuma yana hada magariba da isha'i a lokaci ɗaya ya yi shi. Wannan ita ce sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma binta shine addini. Abin ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba, kama yadda ya ma daɗi, domin wannan shine imani. Allah ya sa mu gane. To wannan shine kusan cikon karatun da muka yi satin da ya wuce, wanda dama mun riga mun tattauna a kansu. Za mu shiga sabon babi, babu qasru salati fi safari, babi da ke bayani akan yin kasaru a cikin tafiya. Wannan babi na yin kasaru a cikin tafiya, lokacin da mutum ke tafiya ya yi ƙasa. Kuma kafin wannan ya kamata mu san menene ma tafiya tukunna, domin akwai maganganu sosai gurin malamai cewa menene tafiya. Kamar su a Malikiya suna kallon sai an samu mil 48.
Wanda kaga zai kai kusan kilomita 70 da ɗoriya a irin lissafinmu na wayannan. Duk da cewa ita kanta mil ɗin yana da nashi saɓani wurin malamai cewa menene ma mil ɗin. Wasu su ce irin ka hango mutum ya zama ba ka iya gane namiji ne ko mace. Wasu kuma suka ce a'a, zira'i 1000 shine mil ɗaya. Wasu kuma su faɗi wasu maganganu saɓanin haka. Amma dai mu kuma a wannan zamanin aka ce mil, ai mun san me ake kira mile. Ina kallon a dokan mu namu na turanci wanda muke yi a nan gurin, tunda shi aka fi saba da shi, za ka zo ka tarar mil guda kamar kilomita 1.6 kenan, shi ke samar da mil guda, wanda a haka ake tafiyar da ƙidaya. Duk da cewa ba irin wannan ƙidaya ba ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kan nan kamar wasu malaman kamar su Ibn Hazm suna kallon tafiya kawai shine abin da ita al'ada ta yadda cewa tafiya ne. Kenan ba a duba musafa ta yi tsawon tafiyar da aka yi ko kuma ta gajartarsa. Idan dai al'ada ta nuna an yi tafiya, to wannan shine. Duk da ya kawo dalilai na cewar manzon Allah ya tafiyar kusan mil guda ɗaya ma ya ƙasaru ko kuma abin da ya kama da haka. Amma dai malamai suna da maganganunsa a kai na sauransu. To amma dai abin da ya tabbata cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ana yin ƙasar ne idan aka yi tafiya, kuma tafiya shine abin da aka kira shi da suna tafiya. Tafiya ita kuma wato za mu iya ce da ku al'ada tana fassara ma'anar tafiya. Domin aka ce da ku tafiya shine a safar kawai. To wani lokacin nisa ko ƙanƙanta ba shi yake fassara wane ne tafiya ko wane ne ba tafiya ba. Shi yasa duk hadisan sun bayani ne akan asafar kawai. Kan nan babu wata magana ingantacciya ƙarara wanda aka samu daga bakin manzon Allah sallama wanda ya ce sai an ci kilomita kaza a ce an yi mai tafiya. To shi yasa malamai suka tafi kawai a dunkule shine a duba menene ake kira tafiya a zamanin manzon Allah, wanda idan mutum ya yi shi za a ce wannan mutumin ya yi tafiya. Ita kuma tafiya tana iya bambanta tsakanin al'umma da kuma zuwa al'umma, tsakanin gari zuwa wani gari. Wasu za ka zo ka tarar tafiyar kilomita 20 ma su a wurinsu tafiya ce saboda yanayin yadda gurin yake. Wasu kuma tafiyar kilomita 20 ba tafiya ba ce. Misali mu da muke garin Abuja, za ka tarar mutumin da zai taso kullum daga misali Maraba ya ce zai shigo cikin gari, kusan zai yi tafiyar kilomita 30, amma kuma baya ji a ransa cewar abin da ya aikata mai tafiya ce. Wannan ma'arufi ne mu a wurinmu, kuma idan aka tambayi iyalansa ba za ta ce wani ya yi tafiya ba, shine za ta ce ina wani ya ya dan shiga cikin gari yana zuwa anjima. To kaga wannan ba shi da wata mushakka ta safar, kuma baya ɗaukar suna a safar. Duk da cewar wannan musafa ɗin a wancan zamanin yana iya ɗaukar ma'anar tafiya, ya danganta ga irin al'umma da ɗan adam ya tsinci kansa a cikin. Ina fata an fahimta. Kan nan ko da a cikin mu al'ummar tamu za ka tara wata al'umma irin wannan tafiyar da mutum zai yi daga Maraba ɗin misali ya zo cikin Wuse a nan, inda zai yi irinta a wani gari, to gaskiya sai ya kusa yini ma yana wannan tafiyar kafin kuma ya ƙarasa inda yake so ya kai ɗin. To kuma za ka zo ka tarar su al'adar wa'yancin mutanen garin da yadda suke kallon yanayin, suna kallon sa a matsayin wannan abin da ya aikata sunansa mai tafiya ce. To da haka abin da ake nufi da tafiya kawai shine wato mutum ya baro gidansa ya yi tafiya wacce ya bawa garinsa baya, ya tafi wani guri mai nisa a irin fassararsa shi da kuma yadda suke kallon al'amura su mutanen garin. To kuma sai a ci wannan ya tafiya. Amma dai babu wani bayani wanda yake karara da za mu zo mu ce da ku tafiya tana nufin daga guri kaza guri kaza shine tafiya. Ina fata an fahimta. Ko ɗauka misali mutumin da yake Suleja in zai shigo cikin gari, wani na cin kilomita 60 ma, wani ya ci kilomita 50, amma shi ma baya jin yayi mai ba yayi tafiya, wannan baya jin ta. To da idan abin da ya aikata ba tafiya ba ce, baya halarta ce kuma zai yi mai ƙasar. Domin da zaka tambaye iyalansa a ce ina wane ya je, za ta ce ya ɗan shiga nan amma yana dawowa. Wani lokacin ma yana can gurin za a ce kira shi a ce to wane fa ga wani ya zo neman ka, ce to ya jira ni ga nan ina kan hanyar tahowa, saboda ita al'adar bata ɗauki wannan abin a matsayin mai tafiya ba. To daga lokacin da ɗan adam ya samu kansa cikin tafiya wacce al'adarsa ta yadda cewa wannan abin mai Tafiya ce, to ita ce tafiyar da ake yin ƙasar a cikinta, ita ce kuma tafiya wacce wato bayan ƙasar ɗin ake iya aje azumi a cikinta, ko da wahala ko kuma babu wahala, ko tafiyar ta mar sauƙi ko tafiyar bata mar sauƙi ba. Babu bambanci tsakanin wanda ya tafiya a ƙafa da wanda ya tafiya a mota da wanda ya tafiya a keke ko jaki ko mashin ko kuma jirgin sama. Idan dai har inda musafa ɗin ta kai ga a cewa ne ya yi tafiya, to wannan yana yin ƙasar ne idan ya so a wurin wasu malamai. Ina fata an fahimta. Amma kamar misali mazhaba na Abu Hanifa da kuma shi Ibn Hazm, kamar da yake a cikin Muhalla ɗinsa La'asar, yana kallon ƙasarin kuma wajiba ce. Ma'ana sai mutum ya yi ƙasar. Suna kallon in mutum bai ƙasar ba, kamar wajen Ibn Hazm, ina kallon wannan sallar ta rushe, babu ita. Amma wannan ra'ayi ne na Ibn Hazm kamar da yake cikin Muhalla. To su ma 'yan Abu Hanifa suna kallon yin ƙasar shi ma wajibi ne akan mutum. Amma su Abu Hanifa suna kallon idan ya rabe tsakanin rako'o'i guda biyun da tahiya, to shi kenan babu laifi. Domin a mazhaba ta Abu Hanifa in aka yi tahiya sallah ta ƙare. To shi yasa ba su ɗauki sallama akan abin da ke ƙare sallah ba, saboda hadisi na Abdullahi ibn Mas'ud wanda manzala ke cewa idza faragta min hadha faqad qadaita salatak. Idan ka idar da wannan tahiyar, to sallaka ta riga ta ƙare, ka idar da ita. Da haka sai suke kallon ita sallah ba ta buƙatar sallama, idan aka yi tahiya kawai ta ƙare. Shi yasa ba sa tahiya sai ta ƙarshe, kamar inda yake ma'arufi a wurinsu. Da haka su wurinsu suna kallon idan mutum ya zama cewar ƙasarin ta kama shi, amma sai ya cika sallah, amma ya yi zaman tsakiya kuma ya yi tahiya, to suna kallon sallolin raka'a biyu ya yi, domin tahiyar kuma tana ƙare sallar ne, wancan kuma ta zama masa ne nafila ragowar. Amma dai jamhurin malamai suna kallon ya halatta, kamar inda ya tabbata cikin hadisi na Aisha radiyallahu anha cewar sun ya tafiya akwai masu ƙasaru, akwai kuma wanda suke cika sallah, babu wanda yake aibanta wani a ciki. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To kamar inda shi kansha wato aji azumi ne, za ku tarar hukuncin ƙasar haka yake ma ga wajen yin aji azumi. Shi ma za ku zo ka tarar kamar shi ma Ibn Hazm cikin Muhalla na ganin cewar idan mutum ya yi tafiya, shi ma yana kallon wajibi ne ya aji azuminsa, akwai mushakka ko kuma babu mushakka. Ina fata an fahimta. Kuma ya kafa hujja da wasu hadisai, musamman hadisin da ya faru a ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda aka ba manzon Allah labari cewa wasu mutane ba suna cikin wani irin kunci, ana cikin tafiya dan ana azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kira da aka masa ruwa, ya ɗaga ruwa ya sha ya kwankwada. Ana cikin azumin, yana cikin tafiya ne, domin ya ga abin da mutane za su yi. Wasu suka karya azumi, wasu kuma suka ci gaba da yin azuminsu. To bayan wani lokaci sai aka ba manzala labari cewa wasu mutane fa suna nan suna ta yin azumi. Ya ce ula'ikal usatu, ula'ikal usatu, ya ce wa'annan sun yi zunubi, wa'annan sun yi zunubi. Shine ɗaya daga cikin rawul hadith ne yake cewa inna ma yu'khadhu min amrihi sallallahu alaihi wasallam al-akhir fal akhir. Yace abin da ake riko daga cikin al'amuran manzon Allah shine na ƙarshe kawai. Tunda ƙarshe dai manzon Allah ya ce waɗanda suka yi azumi suna cikin tafiyan nan, ya ce sun yi laifi. Wasu kuma suka ce a'a, saboda sun shiga cikin wata irin mushakka ne, kamar inda wancan mutum aka ce laisal birra a sawmi fi safar, domin yana cikin tafiya ne wani mutum ya yi azumi, sai aka tara dukkanin ana ta watsa masa ruwa an kewaye shi, ya shiga cikin kunci yana ta gumi, ana zuba masa ruwa da kire ke kaiwa. Manzo da ke cewa kai baya cikin biyayya ga Allah da kyautatawa mutum ya ce sai ya azumi a cikin tafiya. To sai suke kallon waɗannan babi ne na mushakka ce suka kai matsayin da suna buƙatar su ci abinci, suka ki karya azumin su, shi yasa manzo Allah ya ce sun aikata zunubi. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. An gane? To wannan kenan a taƙaice. To wannan kasaru da ake a cikin sallah, na kama mana hadisi na Umar ibn Khattabi, wanda ya rawaito hadisin daga Umar din shine Abdurrahman ibn Abi Layla, yake cewar Umar dan Khattabi yana gane cewa sallah, ya ce sallar raka'a, sallar Idi raka'a biyu ne, sallar Idul Adha raka'a biyu ne, Idul Fitr raka'a biyu ne, sallar Juma'a raka'a biyu ne, sallar matafi raka'a biyu ne, ce ta ba mu gairar ƙasar, cikakku ne ba ƙasar aka yi ba. Yace ala lisani nabiyyukum, a harshen manzanku sallallahu alaihi wasallam, in ji Umar ɗan Khattabi. To sai suke kallon cewar Wannan hadisin yana mana nuni akan cewar ai ita ƙasar, wato in aka yi ta, wato sallah aka yi cikakkiya ba gutsirariya ba. Duk da malaman hadisi suna da maganganu akan shi Abdurrahman ibn Abi Laila in ya ga Umar dan Khaddabi, amma dai akwai wani hadisin da ya nuna cewar an samu ya halarci Umar dan Khaddabi, domin ya ce ya halarci Umar dan Khaddabi ya yi hukunci ga wata mata wanda yake almafquda an ha zawjaha, wanda mijinta ya bata ba a gan shi ba. Umar dan Khaddabi ya ba da shekara 4 a neme shi, bayan wannan kuma ya umarni da ta yi aure. To wannan bayani yake nuna cewa kamar shi Abdurrahman ibn Abi Laila ya riski Umar wa dan Khaddabi, domin cewa shahidtu Umara qada fil mafqud an ha zawjaha, ya ce na halarci Umar dan Khaddabi. Kuma hadisin da aka kwaranyo har zuwa Ibn Abi Laila hadisi ne ingantacce. Wallahu tabaraka wa ta'ala ala malaman hadisi za a san wannan. To hadisin farko a babu shine hadisi na 333. Hadathani Ahya Malik an Ibn Shihab, shine Imam Zuhuri, shine Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, yake cewa an rajulun min ahli Khalid ibn Usaid Asid, daga wani mutum daga cikin wato dangi na Khalid ibn Asid. Wannan mutumin malamai suka ce sunansa Umayya ibn Abdullahi ibn Khalid ibn Asid. Ina fata an fahimta. Umayya ibn Khalid ibn wato Umayya ibn Abdullahi ibn Khalid ibn Asid, suka ci wannan shine mutum. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Annahu sa'ala Abdullahi Ibn Umar, shi ya tambayi Abdullahi Ibn Umar. Akwai ruwayan da ta zo ba da irin wannan ba, suna kallon akwai ɗan inda aka takaita ma nan, kamar inda za a bar wannan hadisin akwai ɗan matsala a kansa. Malaman hadisi za su muku bayani. Suna bayani kan cewar shi hadisin asali daga Abdurrahman ibn Abubakar ne, ba wa Abdurrahman ibn Abubakar wancan da ka sani ba. Shi kuma ya rawato daga wajen Abdullahi, shi daga wajen Umayya ibn Abdullahi ibn Khalid ibn Asid, wanda shi ne ya tambayi Abdullahi Ibn Umar. Faƙala sai ce ya aba Abdurrahman, ya ce ya baban Abdurrahman, wannan kinaya ce ta Abdullahi Ibn Umar yake tambayarsa, ya ce inna najidu salatul khawf, mu mun samu sallar tsoro, wa salatul hadar, da kuma sallah ta zaman gida, fil Qur'an, a cikin Alqur'ani. Wannan ma'arufi ne. Allah ya mana bayani akan sallar tsoro, ce in khiftum an yaftinakum alladhina min kafaru, Allah ya umarni da ƙasar sala. Wannan sallah ce ta tsoro, in kun ji tsoron fitina daga wajen kafarai to babu laifi sai ku yi kasarar sallah. To kuma mun samu salatul hadar, domin an ce idan kuka sami iminani sai aka ce to fa aqimu salata, to kuma sai ku tsaye da me sallah kamar inda yake karara a cikin Alkur'ani. Suka ce to mun samu wayannan bayanan karara, wayannan abubuwa ne da Qur'ani ya zo mana da su. Ina fata an fahimta. Amma wala najidu salatar safar, amma sallar matafiyi wanda yake kuma fil amni, cikin aminci ba cikin me tsoro ba. Amma kaga ai wancan ma tafiya ce, wa idza darabtum me fil ardi, aka ce in kuka yi tafiya a doron ƙasa. Ina fata an fahimta. Shi aka ce za ku iya yin ƙasaru, babu laifi a kan ku yi ƙasaru in kun ji tsoron fitina daga wajen me kafirai. Shine in aka da tsoron za a iya afka muku ko kuma kuna cikin yaƙi. Ina fata an fahimta. To amma yana nufin salatin safaru fil amn shine sallan matafiyi cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya, babu yaƙi ba komai. Yace ba mu ga wannan a Qur'ani ba. Shine yake tambayar Abdullahi Ibn Umar. Fa qala Ibn Umar, sai Umar yake cewa ya ibn akhi, ya dan dan uwana, inna Allah azza wa jalla ba'atha ilaina Muhammadan. Kai na son baka labari, Allah ya aiko mana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad, Allah ne ya aiko mana shi. Wala na'lamu shay'an, ba mu san komai ba. Fa inna ma naf'alu kama ra'aynahu yaf'al, muna aikata abin da muka muna aikata abu ne kamar da muka yana aikata. Mu babu ruwan mu, abin da ya aikata shi muke aikata, in ji Abdullahi. Wannan kuma shine mawqif na addini karara, shine matsaya na addini. Ba mu san komai ba, ba mu san wani abu ba sai abin da muka ga manzon Allah ya yi. In yana cikin Qur'ani ba mu gan shi a Qur'ani ba, amma muka ga manzon Allah ya, mu fa za mu yi riko da shi ne kawai. Domin abin da aka umarce mu da shi shine laqad kana lakum fi rasulillahi mai uswatun hasana.
Allah ya ce muna da abun koyi kyakkyawa daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Qur'anin ma ba mu sani ba sai ta hanyar sa. Shi aka sauko alqur'anin kuma ya mana bayanin sa. Allah ce mun sauka maka alqur'ani litubayyana lin-nasi ma nuzila ilai. Wannan kuma shine matsaya na addini, shine mu ba mu san komai ba, ba abin da muka sani, mu dai mun ga yana aikata abu mu ma sai mu aikata, in ji Abdullahi Ibn Umar. A wani hadisin yake cewa sunnatu nabiyukum, ita sallar safar din ya ce sunna ce ta annabinku Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce wannan sallah ta matafiya din, ya ce sunna ce ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wani hadisi yake cewa wallahi mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce cikin tafiya ta al'amnu ta nutsuwa, manzala ya kasance yana yi mana kasarin sallolin nan guda uku banda magariba da kuma sallah ta me ta asubahi. Kaga wanda ya nuna cewa haka manzon Allah ne yake aikatawa har suka dawo. Manzon Allah sallama yana yi mana waɗannan salloli ne, kuma yana yin su ne a matsayin me kasaru, banda magariba kuma banda sallah ta me ta asubahi. Haka manzon Allah yake mana. To da haka su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato suna kafa hujja ne da aikin manzon Allah. Idan manzon Allah ya aikata aiki shikenan sam'an wada. Shi yasa kamar inda ya zo mana hadisi na Abdullahi bin Abbas, akwai kuma ruwaya ta Salman al-Farisi kusan irinta da yake cewa kana ahlul jahiliya ya akuluna ashiya'a wa yatrukuna al-ashiya'a qazaran, fa ba'atha Allahu nabiyhi fa ahalla halala wa harrama harama, fa ma ahalla fa huwa halal wa ma harrama fa huwa haramun wa ma sakata anhu fa huwa mimma afa'an. Yace mutanen jahiliya wasu abu baɗe suke ci, wasu kuma suna jefar da su ba su ci saboda suna ƙazanta shi. Sai Allah ya aiko manzansa, wannan manzan ya halatta halal ya kuma haramta harama. Duk abin da ya halatta mu a wurinmu shine halal, abin da kuma ya haramta mu a wurinmu shine mai haramun. Kan nan ya yi shuru akan wasu abubuwa. In ka ga ya shura daga cikin abubuwan da aka yi afuwa a kansa, shine ake cewa la tasalu anna ashiya in tubda lakum min da su uku. Wayannan abubuwan ba a so mutum ya yi tambayoyi a kansa, yanda aka baka shi shikenan ka tafi. Ba a so kuma tambaya ka ta yi nisa a ciki. Ya zo a cikin hadisi, ina kallon na Sa'ad ibn Abi Waqqas ne, Bukhari ne ya rawaito, cewa inna a'zamal muslimina jurman may yas'al an mas'alatin lan tuharrim fa hurima min ajli mas'alatihi. Wato a cikin musulmi ba wanda ya fi yawan zunubi, girman zunubi, shine wanda zai yi tambaya akan wata mas'alar da ba a haramta ta ba, amma sanadiyar tambayarsa sai aka ce abin ya zama mai haramun. To wannan ya fi kowa laifi. Shi yasa wani lokacin in ka ga abu ka bar shi haka, domin manzon Allah ya bayani akan aikin hajji, wani ya ce duk shekara ne, manzon Allah ya shuru sallallahu alaihi wasallam, duk shekara sai aka masa shuru. Ya ce ku matsalar an ba ku abu ba sai ya karɓa ba, sai ya karɓa. Ya ce inda na ce eh da ya zama wajibi, kuma walan masadatu, kuma wala da ba za ku iya ba. Yanzu a ce an wajabta maka duk shekara sai ka aikin hajji, ai an ɗora maka aiki na wahala. Kuma ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, shine a samu rafa'i na haraj, a ɗauke maka duk abin da yake shine kunci. Wannan shine faɗa ta shi Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu, wanda ku riga kun san yadda yake bibiyar wato asar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace abin da yasa su suke yin kasaru ba wannan ba. Shi yasa wani hadisin ma shi Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu, bayan shi wannan mutumin Umayya ibn Abdullahi ibn Khalid ibn Asid ya tambaye shi game da wannan hadisin da kuma game da shi wannan aya ta Qur'ani cewa bai ga sallar ƙasar a cikin ta ba, a ƙasar al'amni kenan, bai gani a ciki ba. Yace yana mamaki, ya ce wallahi ajibtu mimma ajibta minhu, na yi mamaki kama irin mamakin da kai, wannan abin da ya baka mamaki ni ma na yi wannan mamakin, na yi wannan mamakin. Fasa'altu Umar ibn Khattab, ko kuma ce fasa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce huwa sadaka, ya ce sadaka ce ta saddaka Allahu alaikum, wanda Allah ya muku wannan sadakar, ku karɓi sadakar manzon Allah. Da ka sadakar manzon Allah karɓar ta ake. Da ka duk da cewar an yi bayani ne akan alkhawf a can, ina fata an fahimta, in khiftum ay yaftinakum alladhina mi kafaru, to amma kuma sai gashi kuma ana yin ta cikin amnu, ya ce to sadaka ce. Shi yasa daga lokacin da wato manzo Allah ya maka umarnin abu ko kuma ya maka sauƙi na abu, sai ka samu saukin da ya fi tunani, to wannan baya sawa ka zo ka ki karɓar wannan saukin da aka yi ma.
Misali, mutumin da ya riga ya haɗa sallah ta azahar da la'asar ko kuma ta magariba da isha'i, kuma ya zauna a masallaci, duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani da a yi hira bayan sallar isha'i, ce la sabara ba'adal mi isha, idan bayan sallar isha ne ba a san hira. Shi yasa yake kyamatar yin hira bayan sallar isha'i da kuma yin bacci kafin sallar isha'i. To amma kuma sai kasance kuma ka zauna a masallaci, ba za ka zo ka ce dan ka zauna a masallaci har ka kai lokacin sallar mi isha'i ba bari ka mi kai sallar isha. A'a, ka riga ka ci wannan ribar. Ina fata an fahimta. Sadaka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma kan nan ka yi sallar isha'i ne a lokacinta, da haka bai kamata kuma ka ce za ka mi maimaita ta ba babu dalili. Shi yasa an ka maimaita ta kuma shi ma an ƙara samun matsala. An gane me nake nufi? In ka maimaita an samu matsala. Da manzon ce la tusalli salata fi yawmin mi marratayn, ba za ka maimaita sallah guda ɗaya a rana sau biyu ba a yi. Sai dai akwai abubuwan da yake sa a yi sallah iri ɗaya guda biyu, amma ɗaya nafila ce, ɗaya kuma me farilla ce. Kamar yadda manzon Allah sama ya samu wasu mutane an yi sallah amma sun koma gefe guda, yake cewa to ku kuma me ya hana ku zo ku yi sallah tare da mu? Suka ce a mun yi sallah a gidajenmu ne. Ce a in dai kuka yi sallah a gidajenku kuka tawo masallaci ku ga yin sallah, to ku sallaci sallar da ake masallaci sai ta zama muku me nafila. To amma misali sallah guda ka zo ka ce za ka yi ta sau biyu, manzon Allah ya ce ba a yi. An gane me nake nufi? Idan kuma ka zo ka haɗa sallah, wannan riba ka ci. In ka haɗa sallah ka ci riba. Kana idan kuma ka shigo cikin masallaci bayan ka haɗa sallah a wani masallacin ka tara ana yin sallah, to shi kuma za ka bi sunnan manzon Allah ne, shine in ka gana sallah za ka yi sallah, amma za ka yi ta ne a matsayin me nafila, ba a matsayin sallah ta farilla ba. Da ka ba faɗuwa ba ce idan ka riga ka samu romo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi, ko da ko ka ga wata fursa da wannan buƙatar taka ta tafi. Ina fata an fahimta. Ka zo ka ce a'a kayi kaza, shi ba kamar cin mushe ba ne wanda aka halatta maka shi mushe, ai dama shi da yake laruri ne, ba wancan wancan kuma sadaka ce, wannan kuma alal darura ne. Shi kuma idan larura ne aka ce zaka ci ne bi qadari ma ta hata juhume ad-darura, zaka ci daidai gwargwadon abin da wannan larura take buƙata. Shi yasa idan kana cin mushe sai kuma ka samu abincin da ba mushe ba, da can yunwa ce ta sa kana cikin dokar daji, ba abinci gaba ba abinci baya, babu yadda za a yi, sai ka zo ka samu mushe ka ce bari ka ci. To kana ci don ka rayu, sai kuma can kuma sai Allah ya sa ka samu zomo wanda shi ko ba mushen ba ne, kuma ka kama shi, to kaga wancan mushen shi kuma ya zama mai haramun akan ka nan take. To amma shi kuma wannan babi ne na sadaka. Ina fata an fahimta, kamar da Umar ke faɗa, sadaqatun tasaddaqa Allahu alaikum, wata sadaka ce Allah ya ma. An gane me nake fi? Aka ce to shikenan, duk da da can akwai bayani alkhawfi ne, amma yanzu kuma sallallahu alaihi wasallama an muku sauƙi, shine ko da ba a cikin khawfin ba ma za ku iya yin ko ba a cikin tsoro ba ne. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Wa hadathni an Maluku an Salih ibn Kaysan, daga Salih ibn Kaysan bawan Allah, wasu ce ya wuce shekara 100 a duniya, kuma shine yake yi wa ƴaƴan ko kuma ɗan Abdullahi ɗan Umar ibn Abdulaziz tarbiyya. Dan Allah so shi shugaba ya zama yana da mu'addib wanda yake tarbiyyantar da ƴaƴansa. An gane me nake mai tarbiyya kenan sosai, wanda zai dora su akan abin da ke shine daidai. To shine abin da Salih dan Kaisan yake yi. Ya rasu a shekara ta 130 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu malamai sun ce duk da an ce akwai kuskure cewa da ya kai shekara 90 a duniya ya fara karatu hannun Imamu Zuhuri, kuma ya karatu sosai a wurinsa yana shekara 90. Amma wasu na kallon wannan magana kamar akwai kuskure a cikinta. Wannan shine dai Salih ibn Kaysan, siƙa ne mashahuri, kuma na karɓar hadisi a gurinsa. An Urwatu ibn Zubair, daga Urwa ibn Zubair ibn Awwam, dan Zubair ibn Awwam ne sahabin manzon Allah wanda aka masa bishara da shiga mai aljanna tun yana duniya. Kani ne ga Abdullahi ibn Zubair wanda shi ma sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda rikicinsu na khalifanci yasa aka kashe shi a ɗan Ka'aba, kuma ɗan Asma binta Abubakar. Shi kuma Urwa ibn Zubair shi ba ɗan Asma'u ba ne, shi ba wato shi ba sahabin manzon Allah ba ne kai, shi ma ɗan wa Asma'u ne, amma shi bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Urwatu ibn Zubair ibn Awwam, Allah Ubangiji ya sa mu gane, siƙa ne. Na sha baku labari an taɓa yanke masa kafarsa ƙarshen rayuwarsa. Kan nan yana da wani aboki Hussein ibn Talha wanda ya zo ya duba shi, Aka yi abubuwa, aka faɗo su zantuttuka masu ban sha'awa a wannan bugire insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga shi Urwatu bin Zubair an Aisha, daga Aisha ita ce matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annaha qalat furidat salatu raka'ataini, tace an farlanta sallah raka'a biyu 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 biyu, asali raka'ataini raka'ataini aka farlanta sallah fil hadar wa safar, a lokacin da mutum ke tafiya ko kuma ke zaunan gida. Wannan duk lokacin da manzala yake garin Makka, kamar yadda ya tabbata a wani hadisin qabal hijira, salloli raka'a biyu biyu ake yi. Ina fata, amma dai guda biyar, domin tun lokacin da aka yi Isra'i da Miraji aka karɓo sallar nan aka tabbatar da ita a matsayin salloli guda nawa? Biyar. Sai ake yin ta guda biyar. Guda 50 aka yi ɗauko, sai kuma aka mai da ita guda nawa? Biyar. Biyar ɗin dai 50 ɗin ce, domin alhassana bi asharati amsaliha tana nan dai biyar ɗin guda 50 ne, ba abin da ya canza, shine ake yi kuma za ka samu wannan ladan. Ina amma a wannan lokaci raka'a biyu biyu ake yi, kamar inda ya zo a wani hadisin, sai da manzo Allah ya hijira tsakanin daga Makka ya koma Madina, aka samu nutsuwa da kuma kwanciyar hankali, aka zama babu wani hatsaniya kwata-kwata, sai aka yi wani abu fa'uƙirar salatu safar, sai aka tabbatar da sallar matafi, domin ita wannan nutsuwar ta fita daga cikinta, sai aka tabbatar da ita a raka'a guda biyu biyu din. Wazida fi salatul hadar, aka yi ƙari a sallar mazaunin gida, mutumin da yake zo na gida sai aka ƙara masa, shi ƙari aka yi. Daga nan zai nuna maka cewa sallar matafi na raka'a biyu asali ne, ba rage wani abu kai ba. Ku gane wannan zai ƙara tabbatar mana da magana tawa da muka karanta a baya ta Abdurrahman ibn Abi Laila an Umar ibn Khattabi, cewar ita sallar ƙasaru tabbatacciyar abaci, asali ne, ba ana nufin wai wato wani abu ne ka rage a cikin sallah ba. Shi yasa daga lokacin da kake sallah, kada ka zo kai sallar ƙasaru ka rinka jin dan wani ƙaiƙayi mai a ranka. A'a, ba a jin ƙaiƙayi, tana nan sallah ce dai wacce dai aka saba yi, ita ce dai wannan raka'a bin nan ita ce manzo Allah ne ya umarni da ita, raka'a hudun nan dai ita ce kuma manzo Allah ne ya umarni da ita. Shi yasa mutumin da ya raka'a huɗu a zaunin gida da wanda ya raka'a biyu a matafi, a matsayinsa na matafi, babu wanda ya fi wani lada ko kuma ya fi wani yin yawan ibada, babu, duk ɗaya ne suka aikata. Amma wanda zai fi wani lada to sai in akwai takawa, domin sallah mutum biyu za su yi sallah, amma kowa ladan da zai samu mai daban, ya danganta ga irin imaninsa da nutsuwarsa da khushu'insa da kuma abubuwan da ya aikata a cikin wannan sallah. Ina fata an fahimta. To amma dai ba ka fi mutumin da ya ƙasar ba, wanda ya ƙasar kuma bai fi mutumin da ya yi sallah raka'a nawa? Hudu ba. Ina fata an fahimta. Amma idan kana zaman gida sai ka zo kai raka'a biyu, to kuma baka da wannan sallah. Idan dai ka zaɓa kai a wurinka raka'a biyu kawai za ka yi, amma idan ka yi ta ne ta hanyar rafkanuwa, to ko bayan ka yi sallama za ka zo ka ƙara mai raka'a biyu, kuma sai ka yi sujada ba adiya kamar inda muka gabatar a can baya a cikin kitabun sahu ɗinmu. Amma idan kai ka ƙudire raka'a biyu za ka yi a zaman gida, to kuma sallah ka mai babu ita. Ina fata an fahimta. Allahumma sai dai wasu malamai suka ce idan kuma yaƙi ake kuma yaƙi ya tadda ku a cikin me garin ku fa, to shi kuma ya sallar ku zai kasance, shi kuma za a yi ƙasar ne ko kuma za a cika sallah? To shi kuma za mu zo kan babin insha Allah Tabaraka wa ta'ala wanda za mu yi bayani a kansa. Ina kallon lokaci ya riga ya nemi ya ƙure mana, sai mu dakata a nan gurin. A gurguje ma wani ya sun fara daga hannu. Malam liman na? Ai time ne nake gani. Ko bari mun zo sai mu karasa shi kawai, sai mu yi shi kamar da muka yi wannan kawai, sai mu shiga wannan, saboda gaskiya ba mu da time. Yanzu ka ga muna da minti 5 ne na tambaya, muka ce kuma za mu ɗauka lokaci.
Akramakallah.
Na'am malam.
Idan mutum yana da mata guda biyu, ɗaya tana nan ɗaya tana garinsu. To idan ya yi tafiya a can garin nasu ƙasuru zai yi ko zai dinga cika sallah?
To abin da mutane suke faɗa, suna kallon mutum, wasu suna ganin ba za ka samu gari biyu ba, amma kamar a Malikiya suna kallon idan dai har kana da iyali a gari, to wannan garin ya zama naka, ba za ka yi ƙasar a garin ba, za ka yi ƙasar a cikin wannan garin ba, tun da kana da iyali a wannan garin. Kai har ma suna ganin idan ka biyo ta garin, to shi ma daga garin sai ka kai musafa ta ƙasar kafin ka yi mai ƙasar. Yanzu ma ku baka misali, mutum yana da iyali a Abuja, yana kuma da iyali a Kaduna.
Kaga dai tsakanin Abuja da Kaduna ya kai musafa ta me? Ta ƙasar. To amma tunda kana da iyali a can, sai suke ganin cewa kai in ka tafi ina kenan? Kaduna. To kai tunda kana da mata a Kaduna ba za ka yi me? Ba za ka yi ƙasar ba. Tunda ba za ka yi ƙasar ba domin kana da iyali a Kaduna, kai yanzu a Kaduna kai mazaunin gida ne. Ina fata an fahimta. Amma tafiyarka da kake yi tsakanin Abuja zuwa me? Kaduna, akan wannan hanyar za ka iya ci gaba da yin me? Ƙasar. Amma in ka kai Kaduna to kamar ka kai gida ne. Suka ce daga Kadunan kuma in za ka tafi wani waje, sai wannan gurin ya kai musafa ta me? Ta ƙasar za ka aikata. Ina fata da kuma wasu zantuttuka da suka kama da haka. Amma dai gaskiya abin da yake ma'arufi dai wanda ya fi zama ƙoƙuwa shine ɗan adam baya samun gida guda biyu. Kowane ɗan adam yana da gida mai guda ɗaya ne. Shi a zuciyarsa yana jin akwai inda shi ne garinsa, akwai kuma inda in ya je mai tafiya ya ko da iyalinsa ko da iyayensa ko da kowa ma a garin. In dai har ya je garin, shi a ransa ya san me tafiya yayi. Wasu malaman suna kallon in ya kai wannan gurin kawai ya yi ƙasar. Amma saboda a fita daga khilafa, ka cika sallah. Ina kallon hankali ya me ya kwanta. Na'am.
Karan ƙwallon tambaya na akan hadisi da makaranta kafin mu shiga sabon babi yanzu. Cewa manzon Allah idan arada, wannan da yake magana in ya nufin zai tafi na yinin shi gaba ɗaya, to yakan haɗa azahar da la'asar, kuma zai yi tafiyan shi dare gaba ɗaya, zai haɗa magariba da isha. Faɗin iza arada na nufin sai
Mun riga mun yi bayanin wannan, shi yasa ban tashi na bayani. Mun yi bayani akan idza ajla bihim me as-sayr, shi muka karanta hadisin da ya wuce a satin me da ya shuɗe. Haka na riga na yi bayanin wayannan na cewar yanayin tafiyarsa ne. In kuma zai tafiya rana ta riga ta ɗaga, ga yanda zai yi. Idan kuma ya riga kafin ɗagawar ranar ne zai yi tafiya sallallahu alaihi wasallam, to shi kuma in ya fara, kamar misali idan zai tafiya rana ta riga ta me daga an shiga lokacin me azahar kenan, to sai ya jam'u me taqdim. Idan kuma kafin azahar ne zai yi tafiyar, to zai yi jam'un me ta'khir, sai ya ta tafiya har sai lokacin isha la'asar, sai a me sai a sauka, sai a haɗa azahar da me da la'asar a lokacin la'asar. Amma idan lokacin tafiyar su zai kuma lokacin an riga an samu me karkata ta rana kenan, an shiga lokacin me azahar, to sai ya yi azahar, sai ya yi me la'asar, sai a yi ta tafiya har sai an me kai lokacin magariba, sai a me sai a sauka. To wa'annan shine yadda manzon Allah yake, wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah gafarta malam, kamar maganar haɗa sallah ɗin nan, sai aka haɗa misali da isha. To bayan an haɗa sallah ɗin nan, ya kamata kuma a zauna a yi wa'azi ko dai ya kowa ya watse?
To ai shine abin da muke faɗa, shine kusa abin da na faɗa, shine haɗa sallar zamanta daban, yin wa'azi shi ma zamanta me daban. Babu umarni ne in ka haɗa sallah sai ka tafi gida, babu. Babu umarni wai in an haɗa sallah wai duk wanda ya zo na a masallaci isha ta ba ya saki, babu wannan zancen. Wannan tunani ne kawai da yake zuwa mutane sai suka ɗauka addini ne, amma ba addini ba ne. Da haka idan aka haɗa sallah aka ce kuma a yi me, a yi karatu, wasu abin da suke tunani shi ne, bari ku ji tunanin shi ne, ai da ka haɗa sallah kana so ka ce kana da matsala ne, haka ne? Shi yasa aka haɗa me sallah, haka mutane suke tunani. To kuma yanzu idan dai da gaske baka da matsala, me yasa kuma ka zauna a me? In kana da matsala, me yasa ka zauna a masallaci kuma ka ci gaba da me mu'amalarka? Da haka bari ka yi wayo, tun da ka'idar da sallah maza maza ka gudu ka tafi ina gida saboda ka samu ladanka. Mutane ku gane, manzon Allah jama'a baina salataini min gairi khawfin wala safar wala matsar, ba ma dalili. Mun karanta a nan gurin babu dalili. Kawai dai mai ruwa da ke cewa kai yuridu Allah ya haraj me ummatahu, wannan kada ya kuntata al'ummarsa. Imam Malik ne da ya zo ya ce ina tunanin urahu, ina tunanin fiyo mai matsarin ne, kamar lokacin ruwa ne. Wannan zato ne daga wajensa. An gane me nake nufi? To kuma mun tabbatar muku a ruwa ta Imamun Nasa'i cewar tafiyar ma an ambata ba tafiya ba ruwa ba ne kai. Ina kallon lokacin ruwa ne kai, ba lokacin tafiya ba aka yi. Kuma sai ya tabbata ba ma ruwa ake ba, ba maganar ruwa ba ne, ba maganar koyi ba ne ya haɗa. Da haka idan aka haɗa sallah an riga an ci ribar haɗa sallah. Da haka duk wani abin da zai biyo baya Bai da alaƙa da wannan sallar da aka mai haɗa a baya. Barin ƙara maimaita ta. Idan aka haɗa sallah, an gama cin ribar haɗa mai sallah, duk abin da zai biyo ba bai da alaƙa da sallar da aka mai haɗa. Ko a zauna a masallaci, ko a fita wani waje, ko a yi karatun ƙur'ani, ko a yi wa'azi, ko a yi bacci a masallacin, ko a watsi.
Wasu sai su ce me yasa kai nafila?
Na'am?
Wani sai ya ce me yasa kai nafila?
Dan me yasa ba za a yi nafila ba? Ai za ka iya nafilarka. Kai nafilarka bayan ka haɗa sallah, kai komai da komai. Wannan haɗa sallah an riga an yi ta, ita kuma an yi ta akan lokaci. Abin da zai nake faɗa shine ɗan adam a karan kansa, ba liman ba zai ce shi zai haɗa sallah ba, a'a, sai dai in liman me shi ya haɗa. In liman ya haɗa sallah, an yi sallah kuma an yi ta akan lokaci. Kuma kowace sallah lokacinta ne aka yi ta. Da haka za ka iya zo da ka yi ta nafiloli, kai abubuwan da za ka yi, ka aikata duk abin da za ka aikata. Babu nassin da ya haramta. Ina so ku gane, idan fa aka haɗa sallah, normal sallah aka yi. Yanda ka san ka yi sallar isha'a me lokacin da shafa'i ya me ya ɓuya, haka take daidai da daidai a wurin Allah. Ka yi sallar isha kuma ka yi ta a cikin me lokacin da Allah ya ce ka yi ta, shikenan. Wannan roman da ka samu sadaka ce Allah ya ma. To kuma za ka ci gaba da mu'amalarka. Sai dai ku gane la samar ba'dal isha'i tana nan. Manzala sallallahu alaihi ya karahu noma qabla isha wal hadith ne ba'daha, duk da manzala sallama an taba sallar isha kuma ya fito a mutane wa'azi. Domin ya zo ya tadda mutane bayan an yi sallar isha kuma ya musu nasiha a masallaci. Yake cewa wallahi duk duniya babu wanda suke jiran sallah ban da ku. Duk duniya a lokacin, domin cikin dare ne an juma ana sallah, mutane sun yi bacci, can cikin dare manzon Allah ya fito sallah ya sama. Ya ce wallahi wannan shine lokacin ta da ba dan kada in kuntata ku ba. Amma gabanin wannan ku kuma cikin wani bayanin sai ke cewa kai duk duniya babu wanda yake jiran sallah a duniya yanzu in ba ku ba. Yake nuna sahabban sallallahu alaihi wasallam ba nasiha ya musu ba, ba bayani ya musu ba, ba bayan sallar isha aka yi musu ba, saboda addini ne. Duk da kuma an samu wasu bayanai suna nan da yawa, Ibn Abdulbarr ya kawo su sosai na yanda aka dinka zuwa gurin manzala sama a tattauna da shi bayan sallar isha akan wasu masail na addini ko kuma na rayuwa. Ina fata an fahimta. Amma dai manzo Allah na kyamatar haka, ba a so a yi ta hira bayan sallar isha, a ce a kwanta. Shi yasa dama ita sallar ishar ma ana yin ta ne lokacin da ana yin ta ma ya kamata ka je ka kwanta. To amma mu yanzu ƙarfe nawa muke sallar ishar mu dama? Yawwa, an gane? In kai yayi, in kai sallah, ka yi sallah. Na.
Assalamu alaikum. Malam, to taimama ta fito a cikin wannan babin, misali idan ka yi ta sai ka ga ruwa, za ka tafi akan ka riga da ka yi alwala ne ko dai za ka sake?
Idan kai taimama kan nan kuma lokacin sallah ne bai ba, ai asalin taimama kana yin ta ne kana ittisalin ta da me? Da sallah. To me ya kai ka taimama? Ai sallah ce ta halarto kake so ka yi me? Ko za ka yi taimama ko ka ta tafiya? A'a, sai lokacin sallah yayi sai ka nemi ruwa me ka rasa, sai ka yi taimama ka yi me? Ka yi sallah. To daga lokacin da ka yi taimama ka yi sallah, sai kuma daga baya sai ka samu me? Ruwa. Wannan taimaman ta tabbata, shikenan ka yi sallah, ba ta da alaka da ruwan. Amma fil baƙi bayan wannan kuma dole ka yi me? Alwala in za ka yi sallah gaba.
Malam, ina nufin dab da sallan sai ka samu ruwan.
Kamar ya ka samu ruwa dab da sallah? Ha?
Kamar yanzu lokacin da muke makaranta za a iya neman ruwa a rasa.
Yau. Na'am.
So dab da lokacin kila za a buɗe hostel sai ku samu ruwa. Kaga a lokacin ka samu, to a lokacin da baka samu ba kuma dole da taimama za ka yi.
Ita taimama ina ka yi ta?
A inda za ka yi sallah mana.
A to ya za ka yi taimama inda aka yi sallah kuma ka zo ka samu ruwa?
Daidai lokacin kafin ka yi sallah.
Shi yasa nake so ku fahimta me yasa ake taimama. Ana taimama ne in aka rasa me? Ruwa. Idan ka buga, shi yasa kun ga a Malikiya kana bugawa kana ta da me? Kabbara. Domin ina fa shi yasa nake son fatawar Malikiya a nan gurin. Domin ka rasa ruwan ne. Idan kana cikin sallah kuma sai ka jira cewa an kawo ruwa operator in a Kano ne. Reka ta kawo ruwa ko kuma kaza ta kawo ruwa, wannan ba ruwanka da shi domin ka fara sallah.
Amma dan na yi taimama kuma sai ga ruwa kafin me a yi sallah, za ka iya yin alwala, sai ka yi alwalanka. Amma to me ya kawo haka ya taimama kuma a samu dogon me lokaci? Ai ita taimama kana yin ta ne in ta ƙure maka. Shi yasa mafi akasari baka ce da ni ka yi taimama kafin sallah ga ruwa, sai tambaye ka ta yaya. Ana so ka matse lokacin, kai ta neman ruwa domin ka gane idan har akwai lokacin sallah da ya rage, to har yanzu ba ka da dama ka zo ka ce ka rasa mai ruwa, da har yanzu ruwa kake nema. Ta ma ga lokacin sallah za a Allahu sai ka yi taimama tunda an rasa ruwa.
Malam, idan kana zuwa kasuwa a sati sau biyu, ya kai kamar kilomita 200, a sati kana tafiya sau biyu, za ka riƙa yin ƙasaru ne iya?
Yi mana, ka ba gane ba, daga nan zuwa Wuse Market? A'a, mun lissafi mana dan ban sani ba. Ko Wuse Market ne ka je ka dawo, ka je ka dawo a sati kana kilomita 200. A mun bayani.
A kilomita ɗin da kai kamar 200 dai, kamar zuwa kamar zuwa lafiya haka misali.
Kamar me? Daga nan zuwa lafiya ta isa ƙasar mana. Ka san tafiya daga nan zuwa lafiya ba?
Ta kusan shekara ko shekara 2 ko 3.
Babu laifi ko shekara 10 kai, ko shekara 20 kai, ko 30 kai. In dai kana kan tafiya zuwa lafiya za ka yi ƙasar. Malamai, ƙasar fa sallah ce daidai da sallolin da kake yi. Bari ƙara maimaita wannan magana. Ƙasaru daidai da sallar da kake na raka'a huɗu daidai ne. Ba wanda ya fi wani. Idan dalilin ƙasar ya kama ka za ka yi mai ƙasar, ba ka da wani haufi. Sallah kai kamar wanda ya sallah raka'a nawa? Huɗu da yake zaune a gida, ba bambanci, kuma ba ta yawa. Ka ce na yi tafiya jiya na yi ƙasar, na yi tafiya yau na yi ƙasar. Gaskiya fa a cikawa ya ce da kai cikawa ake buƙata a gurin. Abin da ake buƙata a wannan tafiyar mai ake buƙata? Ƙasar ake buƙata, ta fi lada. Sai dai inda kuma aka ce ga ƙasar kuma ga cika sallah, wasu malamai suka ce ƙasar kuma ta fi cika sallah ne lada in ƙasar ta kama ka. Domin in aka maka sauƙi to sauƙin ya fi wahala kuma lada. An gane?
Na'am.
Daga kanka lokaci fa ya ƙure ba.
Malam, idan mutum ya ji kiran sallah kuma ƙasar zai yi, to dole sai ya je masallaci ko kuma zai iya yi a
Mutumin da yake sallar ƙasar bai da alaƙa da sallolin da ake a cikin sauran mai masallatan, shi matafi ne. Shi yasa ko juma'a ma ba ruwan shi da sallar juma'a. Da haka idan kana ƙasar kana tafiya sai ka ji kiran sallah a gari, wannan ba dole ba ne sai ka je garin kayi mai kayi sallah. Kana kan hanya za ka iya zo na kai sallah ka ta ƙasar da kai da mutanenka.
Kaman a gida haka ko a hotel, ya je ya kwana 3 a wani gari haka. So a wannan kwana 3 a hotel ɗin ko a masallacin ko yana.
Ka rinka zuwa hotel ɗin masallacin kana sallah.
Masallacin
Masallacin hotel ɗin ka rinka zuwa kana sallah. In baka yi haka ba ya za a gane ma kai musulmi ne? Aka kira sallah ka sauko sai kai sallah tare da su.
Malam, kasancewan baya kan uzurin tafiyan kenan.
Na kai ƙasar.
Ba ji ba?
Na ce kasancewan baya kan uzurin tafiya.
Ba a kan uzuri ba ya zamansa ba. Kuma ga kira sallah a masallaci a gaba a taɓa gani ka sauko ba. A gani a gare a sauko a kanka kai musulmi ne.
Malam, ban sani ba, kamar na taɓa ganin Usaimin ma ya rubuta cewa kiran sallan har da kai aka yi tunda kana zaune. An ce hayya ala sala har da kai a ciki.
Tunda ka jiyo, amma anta musafir.
Eh.
Za mu yi zance akan wannan insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.